Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato sakamakon gabatowar halving na wannan coins ɗin na Litecoins, wato wannan coins ɗin na Litecoins ya cimma wasu wato manya-manyan tarihi sakamakon gabatowar halving ɗin, wadda halving na shi wannan coins na Litecoins zai riga na wato Bitcoins, inda shi wato halving nashi zai zo a wannan watan da za mu shiga na August, wadda sakamakon haka ya samu wasu manya-manyan tarihi, wadda ga nan inda Litecoin suka bayyana a Twitter handle nasu, wadda kusan an samu wato sama da transaction miliyan 170 a kan network ɗin, inda kusan a cikin sati 7 aka samu transaction wato sama da miliyan 10, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin, wadda kuma hakan yake nuna cewa wato ana hada-hada da coins ɗin yadda ya kamata. Sakamakon gabatowar halving ɗin, ana ganin zai taimaka wajen wato motsawan farashi na shi wannan coins ɗin na Litecoins. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan sanatar ta ƙasar Amurka mai suna Lummis ta yi kira da cewa ya kamata a yi wani fayyataccen tsari dangane da harkar cryptocurrency, bayan wato Ripple ta yi nasara a kan wato wannan shari'ar da suke da hukumar SEC, wadda take ganin ya kamata a yi wani fayyataccen tsari wadda zai kare consumers daga wato abubuwa na irin wato asara da dai sauransu, wadda wannan maganar nata kusan yana kan hanya. Ya kamata a yi dama waɗannan tsare-tsaren a kan harkar cryptocurrency, ba wai irin yadda hukumar nan ta SEC take kawai tana cin karenta ba babbaka da sunan cewa tana regulation na harkar cryptocurrency. Duk da ma dai hukumar tana ƙoƙari, amma kuma takan sa son zuciyanta da yawa a cikin al'amuran. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato Shiba Inu Layer 2, wato Shibarium testnet nashi, wato testing network nashi, ya an samu kusan transaction miliyan 30 a iya testnet ɗin, wadda wannan babban nasara ne. Hakan yake nuna kusan wato Shiba community suna ƙoƙari, kuma wato hakan yake nuna cewa lallai Shiba Inu za su gina ecosystem yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wani developer ya gano cewa wato Central Bank of Digital Currency na Brazil zai ba wa gwamnatin Brazil daman yin freezing na kuɗaɗen mutane ko kuma wato dakatar da ma account ɗin, wadda kusan su bankunan suka bayyana, wato kusan babban bankin ya nuna kusan wannan damar da gwamnati take da shi a kan wato kuɗaɗen mutane ba wai wani wannan ba ne a wato ga ita cikin ƙasar Brazil, wadda shi kusan wannan developer da ya gano yana ganin kusan cewa bai kamata ya wato Central Bank of Digital Currency ya kasance haka ba, wadda dai kusan su babban bankin ƙasan na Central Bank kusan suka nuna wannan ba wani abun damuwa ba ne a ita wato ƙasar Brazil ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan kamfanin na Ark Investment wato sun yi sai da wani portion na wato shares nasu da ke cikin wato wannan exchange ɗin ta Coinbase, bayan shares na Coinbase ɗin ya tashi sakamakon motsawan da Bitcoin ya yi ya kai kusan wato dala kusan 31,600, sakamakon nasarar nan dai da Ripple ta samu, wadda suka yi amfani da wannan daman suka sai da shares nasu, inda yanzu kuma suke ta wato suka mai da hankali akan Meta Platforms da kuma Robinhood, inda suka je can suka ƙara yin investing, wadda gashi nan yadda kusan wato trade notification nasu ya kasance A wato 14 ga wannan watan, wadda gashi nan sun saida wato Coinbase coin, inda suka siya wato Meta na Meta Platforms da kuma wato T na trade, wadda dai ga nan dai yadda kusan trade notification nasu ya kasance, wadda sun saida adadi mai yawa dai na wato shares nasu na Coinbase ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato sakamakon hacking na multi-chain ɗin nan da aka yi, wannan decentralized finance ɗin mai suna Guest Finance sun dakatar da al'amuransu baki ɗaya, wadda kusan na dindindin sakamakon asarar da suka yi a wannan hacking ɗin, wadda kusan suka dakatar da al'amuransu a 6 ga watan Julai, wadda suka sake dawowa a 9 ga watan, suka ba da dama kowa wato ya je ya cire kuɗaɗensu, kuma waɗanda suke bi wato bashi sakamakon suna ba da lamani na cryptocurrency, kowa ya dawo da shi, wadda suka tabbatar da cewa kusan har team ɗin yanzu ba ta da shirye-shirye na ƙara buɗe wato ita wannan decentralized finance ɗin don ba da lamani da sauransu, wadda kusan wannan hacking ɗin ya taɓa kamfanunnuwa da dama a cikin kasuwar, wadda kusan hacking wannan ya kamata wato a kawo hanya, duk da kusan dai ba za a hana gaba, ba za a iya daƙilewa baki ɗaya ba, amma za a samu raguwarsa a ciki. Ya kamata a samu raguwarsa ko da kaɗan ɗin ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins ɗin mai suna Lido DAO har yanzu yana wato fuskantar turjiya a farashinsa, inda kusan ya faɗi da 7% a last 24 hours da ya gabata, inda shi ma ADA Cardano dai haka shi ma ya faɗi da 4% a rana ɗaya. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa Ripple Labs CEO na Ripple Labs ya fito ya bayyana cewa nasarar da Ripple ya samu a kan hukumar nan ta SEC wato ba nasara ba ne iya na Ripple, nasara ne ga kowa ga kowa a cikin harkar cryptocurrency, wadda ya ƙara da cewa kuma ya kamata a ce wato 'yan majalisar dokoki na ƙasar Amurka su mai da hankali dangane da hukuncin da alƙali ya yanke a kan Ripple, inda ya ce kusan hukuncin da alƙali ya yanke ya saɓa irin tunanin da su suke na kusan cewa rabi da kwata na cryptocurrencies kusan wato securities ne, inda ya bayyana cewa ya kamata su mai da hankali a kan hukuncin nan da alƙali ya yanke don su gane cewa tunaninsu ba shi ba ne sauran tunani, wadda hakan dama ya kamata a ce kusan sun kasance ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa an yanke wato wani yaro da ɗansa hukuncin wato zama a gidan yari har na tsawon shekara 10, sakamakon wato ƙasar Amurka ta kama su da wato cuta na wato kusan dala miliyan 10 a harkar cryptocurrency, inda suka yi scamming na investors, wadda aka yi nasarar cafke su, wadda aka yi kamata wannan babban wato nasara ne a ce ana kama kusan masu aikata miyagun laifuka a cikin kasuwar, wadda hakan zai ƙara tsaftace kasuwar, zai sa kusan wasu investors su samu nutsuwa wajen sa kuɗaɗensu. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato ga coins ɗin da ya kamata mutane su mai da hankali a wannan satin da za mu shiga, wasu top coins ƙwaya biyar, wadda su ne akwai Bitcoins, akwai Ethereum, akwai Ripple, akwai ADA Cardano, akwai kuma Shiba Inu, wadda kusan dai duka kowanne da nasa, wadda kusan waɗannan cryptocurrencies ɗin su ne ya kamata a mai da hankali, akwai yiwuwar su motsa a wannan satin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato Shiba Inu a cikin wannan satin da ya gabata sun yi nasarar burning na Shiba Inu wadda ya kai miliyan 915, wadda lalle kusan sun yi ƙoƙari Shiba Army da kuma wato Shiba Burn Mechanism, wadda wannan babban nasara ne ga shi Shiba Inu, kuma ga karatowa wato na launching na Shibarium Network, wadda hakan zai ƙara bunƙasa farashi na coins ɗin. Sai kuma nan inda Olajide ya ɗan yi ƙarin haske a kai.
Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wato wasu whale na wato wasu Ethereum whale sun sai da adadi mai yawa na wato Ethereum da suke holding, ko ma baki ɗaya wannan whale ɗin ya siyar, inda sakamakon motsawan da Ethereum ya yi ya kai dala 20,000, wadda ga nan inda Arman ya yi ƙarin haske a kai, inda ya bayyana cewa duk da motsawan da Ethereum ya yi ya kai wato dala 2,000, kusan investors har yanzu ba su shirya don shiga bull run ba, wadda yake ganin da sun shirya kusan ba za su zara kuɗaɗensu ba. Sai kuma nan inda Look on Chain suka kawo cewa wato whale ɗin sun sai da Ethereum wadda ya kai ƙwaya 4,549, wadda darajarsu yake kwatankwacin wato dala miliyan 8,580,000, wadda suka siyar da shi a wato awanni 14 da ya gabata, wadda kusan wannan whale ɗin sun siya lokacin wato Ethereum yana kan dala 1,300, inda suka sayar yanzu yana dala 1,900, wadda suka samu riba na kusan wato dala miliyan 2,780,000. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa ko akwai yiwuwar wato alamu na Bitcoins ya motsa, inda wasu wato analyst suke ganin akwai yiwuwar ya motsa a satin nan ɗin da muka shiga. Sai nan inda Alex ya bayyana cewa akwai yiwuwar farashin Bitcoins ɗin ya motsa a wato a yanayin yadda moving average nashi yake, wato MACD nashi yake. Hakan yake nuna cewa da kuma amfani da aka yi da wato yanayin technical analysis, yanayin chart da pattern nashi, wato akwai yiwuwar Bitcoins ɗin ya ƙara ɗan motsawa a wannan lokacin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya yi subscribing, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.